Kamar yadda muka yi bayani a farko cewa wato a tsari na Ahlus Sunna ba awa jagora ta waye, amma ana gaya mashi gaskiya. Kuma ita gayin gaskiya din tana da, kuma ana yi mashi addu'a shiriya. Ita kuma gayin gaskiya din tana da maratib. In ka isa ka je ka same shi dare ka gaya mashi, in baka isa ba ka samu wani wanda za ka iya tura ka gaya mashi. In duk ba wannan, to ka samu wani gurin ka faɗa ta yadda magana za ta isa gare shi, ka sauke nauyin ka kai. To mu dai kun gane mu nan, al'umman nan ta musulmi da ke zama da ke zaune a Najeriya, al'umma ce wacce take al'umma musulma. Kuma ita al'umma musulma da ma wadda ba musulma ba, ba yanda za a yi ta iya rayuwa sai a ƙarƙashin jagoranci. Jagorancin nan ya haɗa daga shugaban ƙasa zuwa kansila, tun daga manya-manyan sarakuna har ya zuwa dagatai. Wa'ina su ne jagorori. To saboda ainihin aiki da hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, aiki da hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa a cikin hadisin Ibn Majah, hadisi na 4012. Al-Imam Ibn Majah yake cewa haddathana Rashid ibn Sa'id ar-Ramli qala haddathana al-Walid ibn Muslim qala haddathana Hamad ibn Salama an Abi Ghalib an Abi Umamah qala arada li Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam rajulun. Wani mutum, in ji Abu Umama, wani mutum ya zo ya tare manzan Allah inda jamratul ula, a lokacin da zai je hijamra ta farko a wajen aikin haji. Zai je hijamra ta farko, sai wani mutum ya tare manzan Allah. Faƙala ya ce, ya Rasulullahi, ya manzan Allah, ayyul jihadi afdalu, wani jihadi ne ya fi, wani jihadi ne ya fi? Fasakata anhu, sai annabi ya shiru bai ce mai ƙala ba. Falamma ramal jamrata thaniya, yayin da manzon Allah ya je jamra ta biyu, sa'alahu fasakata anhu, sai wato ainihin wannan mutum ya sake tambaya shi, annabi ya sake tambayar manzon Allah, ayyul jihadi afdal, wani jihadi ne yafi? Annabi bai ba da amsa ba. Falamma ramal jamratal Aqaba, yayin da ya je jamra ta ƙarshe, wada'a rijlahu fil garzi, sai annabi ya ɗora ƙafarsa akan likafa ta doki, liyar kaba, domin ya hau. Ƙala, sai annabi ya ce, aina sa'il, ina mai tambayan nan? Ƙala, sai mutum ya ce, ana gani manzan Allah ya Rasulullahi. Sai annabi ya ce, kalimatu haqqin inda zi sultanin ja'irin. Mafificin jihadi, mafi girman jihadi shine faɗar kalma ta gaskiya, faɗar gaskiya a wajen mutumin da yake da mulki amma kuma ja'iri ne, shaidani ne, tsagera ne. Tsageran kaga yanzu manzon Allah ya tabbatar mu da akwai tsagera, kuma ba hadisi ƙwaya guda ba, hadisai da yawa suna nan da annabi sallallahu alaihi yake cewa akwai tsagerori. Da tsagerancin su ba za mu yi tawaye ba, mu zo mu yi zanga-zanga, domin zanga-zangar akwai abin take badawa mara kyau na zubar da jini da asarar dukiyoyi da asarar rayuka. Amma dai akwai kalimatu haƙƙin inda zi sultanin ja'irin. A duk lokacin da aka samu wani ko gwamna ko minista ko rep ko sanata ko wani dan majalisa ko wani kaza ko wani kaza wanda bai son gaskiya, hatsabibi ne, fitinanne ne, ya fitini mutanensa, to lalle mazan Allah ya ce mafi girman jihadi shine a gaya mai gaskiya kuma ya mashi addu'a ta alkhairi. Wannan hadisi kenan a cikin Sunan Abi Dawuda. Hadisin ya zo wurare da yawa, amma zan karanta wuri na ƙarshe. Ya zo a cikin Musnad Imam Ahmad, hadisi na 18,000, hadisi na 18,830. Al-Imamu Ahmad yake cewa haddathana Abdurrahman ibn Mahdi an Sufyana An Alqamata ibn Marthadin an Tariq ibn Shihab anna rajulan sa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Manzan Allah, wani mutum ya tambaye manzan Allah, wa qad wada'a rijlahu fil garzi, annabi har ya dora kafarsa akan likafa zai hau abin ga zai hau dokinsa. Ayyul jihadi afdal, wani jihadi ne yafi girma? Ƙala, annabi ya ce kalimatu haƙƙin inda sultanin ja'irin, faɗar kalma ta gaskiya a wajen jagora hatsabibi ja'iri. To a bisa wannan hadisai da 'yan uwansu da ayoyi da suke goyon bayansu, nake son in faɗi wata magana da ba dan ina jin in daɗin faɗe ta ba, amma kuma lokacin faɗar ta yayi, kuma saƙo ne, ina fatan 'yan uwa su isa da wannan saƙon. Cewa kun ga wannan zaɓen fidda gwani da ake a kai, to gaskiya tun daga nan ne alama take nunawa akwai matsala ga waɗanda suka yi mulki a baya. Akwai alamar matsala. A wasu jihohi dai an yi, alhamdulillahi an gama, amma dai kamar irin mu wadda ƙura take turnuƙewa da hayaƙi na bala'i, to gaskiya ya nuna akwai matsala a kai. To kuma bil haƙiƙa duk lokacin da aka zo aka ce kun shirya katin zaɓen ku, kun yi ready, kuna jiran ranar zaɓen gwamna ko zaɓen shugaban ƙasa, ku je ku canza gwamnan da bai dace da ku ba, ku ɗora wanda kuke ganin ya dace. Ku canza wani kaza wanda bai dace da ku ba, ku ɗora wanda ya ga. To idan ba a zaɓo maku na garin batun daga farko, to fa yanzu ko ku ta zaɓe ko ku fita zaɓe duk ɗaya ne. Ko ku hita ko kar ku hita duk ɗaya ne. Domin ko kun hita kun zaɓa dai mugun za ku zaɓa. Idan ma ba ku hita kuka zaɓa ba, za a zaɓa ba ka ɗora maku. To shi a dalili muke ƙara kira, dan dai har ya zuwa ƙarfe 6 na yammacin nan, na san cewa ba a tsayar ɗan takarar gwamna a jihar Zamfara ba har ƙarfe 6 ɗin nan. Ban sani ba, kila daga sallar daga zuwa magariba zuwa yanzu kila ko sun tsayar, amma dai ba ya tsayar ba. Ko in kuma zaɓe za a yi, to ba a dai zaɓen ba. To kuma shi gwamnan jiha kowa ya jiya da kunnensa a kafafen watsa labarai, ya ce ba wani jagora na ainihin hukuma wanda zai isa ya sarrafa mashi jiha shi. Jiha ce wadda aka ba shi mulkinta, jiha ce wadda aka ba Abdulaziz Yari mulkinta. To ba dai zaɓe ba. To kiran da muke son mu isar zuwa ga shi gwamna da jihar Zamfara, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala shirye da shi da 'yan majalisunsa da dukkanin 'yan siyasa na jihar Zamfara da 'yan siyasa na Najeriya gaba ɗaya, da cewa wannan mulkin wa da za a ce a zauna a rubuta constitution a ce duk wanda ya hau mulkin siyasa har sai ya mutu, to su sani fa za su mutu. Tunda na tabbatar da duk da za su yi mulki ba zai kai mulkin Fir'auna ba. Su san da wannan cewa akwai ranar mutuwa, kuma lalle ranar mutuwan nan babban magana ce ga wanda ya jagoranci ya zalunci, tunda dai musulmai ne. Wannan abu na ɗaya kenan. In abu ya ɓata hankali ya abu ya ɓata, to kada hankali ya ɓace. Wannan shine abu na ɗaya. Abu na biyu, mutanen jihar Zamfara da sauran gwamnoni da sauran waɗanda mutane da suka tura zaɓe, suka tura mutanen zaɓe da sauransu, su yi cikakken bincike akan dambalwar wannan tsaye da gwamnan nan. A ce mutane tara suna neman takara, a ce an rasa samun mutum guda da aka tsayar a yanzu, to kaga akwai magana. Anya babu cin hanci da rashawa kuwa? Anya ba a ɗauki naira biliyan 1.500 aka baiwa jagoran zaɓe ba? Anya kuwa ɓarayi ba su yi barazana ba cewa idan ba a zaɓe wanda gwamna yake so ba, cewa ƙaryar jihar Zamfara ta ƙare ba? A je a yi binciken wannan abun, abun bai faru ba. Ya kamata a yi bincike. Abu na gaba, wajibi ne shugaban ƙasa ya sa baki akan wannan matsala, domin ba yanda za a yi akan sha'anin mulki ka shekara 8 a jiha, Wani jama'a da yawa suna son su hau mulkin nan, sun gaji da mulkinka. An kashe tsoho, an kashe tsohuwa a cikin lokacin zamanin mulkinka. An ƙwace shanu, an ƙwace gonakai, an ƙwace mata, wasu an yi masu fyaɗe a gaban mazansu. Ni akwai ƙaninmu da aka wa fyaɗe a gabansa, sannan aka kore shanunsu. Har yanzu magana ake yi, har yanzu magana ake yi. An tada garuruwa, akwai garuruwa, ƙauyuka waɗanda da mun yi zama a cikin, mun yi sallar jum'a. Kai, garin mani da na fara wa'azi na farko sunansa Sabuwar Tunga a Maru Local Government, a ainihin idan ka baro Bozaya, a ainihin Bingi, a gundumar Bingi. Ni na fara ma wa'azi. Daji ne hadda kuraye a ciki na fara wa'azi. To yanzu da Sabuwar Tunga da ainihin Bozaya da sauransu, akwai wani ɗan area ya ce duk sun tashi, wajen gari biyar waɗanda suke da masallacin Juma'a duk sun tashi. Gwamnan da ya yi wannan mulki, an ɗaiɗaita ƙasa, an yi kace-kace da ƙasa, an zubar da jini ne, an yi sallar gawawwaki. Wani lokaci ana cikin sallar gawa a zo a kashe. Gwamnan nan ba mu taɓa ganin hawaye ko kuma wata razana ko kuma wata tama kuka ko tama ainihin jaje ko nuna damuwa ko hitowa a yi buga-buga na ya za a yi a cimma ƙarshen wanga abu. A nan kan wannan kujera, in ba a kan ta ba to a kan wata, nan wannan masallacin na Usman ibn Affana a Banis a Wasaitu Abuja, a nan ya faɗa a gabanmu, a gabana. Lokacin da ya zo da ainihin limamin Madina, nan ya faɗa a gabana. Ni ne mai shirya taron a ranar, kuma kun sani ni ne shirya taron gaba ɗaya, ni na ba da sallar magariba da isha'i a nan, ko ban ma samu wani zauna ba a gabana. Wanda yake ɗaukar magana a ranar ƙanina ne, Usman ɗan Abubakar. Ni sunana Abdulrahman ɗan Abubakar, to ƙanina uwa ɗaya uba ɗaya, shi yake kwabarin ɗin shi da wannan kuma kwamfutar tawa na aje a gaban su Sheikh Balalau da wannan kwamfutar. Idan na ɗauko maka ainihin hoton zaka gani, a gabanmu ya faɗa, yake cewa limamin Madina ya ce an kama hanya daga ainihin Sokoto zuwa Gusau ko kuma da Gusau zuwa Sokoto. Ya ce to wai ranka daɗe, ina tashin hankali da barayi da kaza da ake faɗa? Sai gwamna ya ce ina, duk ƙarya ce, zaune ake lahiya, ba wani abu kwata-kwata, duk ƙarya ce. A nan ya gaya muna, wanda a lokacin da yake gaya magana nan wa ƙanina da yake kwabarin nashi ɗan gudun hijira ne, an kore 'yan shanun, an kore su daga gari, ya koma, an kore su daga riga, ya koma cikin garin Ƙarazau. Wani ɗan ƙauye ne a namu nan Ƙarazau ake kira shi Ƙarazau. Ya koma Ƙarazau, kuma daga Ƙarazan ya ɗebo iyalinsa ya jibge a gidana, bai aje ba, bai ba wani ajiya ba. Hal fahimtun jayidan? Gwamna yake faɗa wannan magana a gabana. To kaga kenan mutumin da muka san cewa ya yi ikirari a gaban mu cewa babu komai a jihar Zamfara, zaune ake lahiya, shi yake nuna cewa gwamna Abdulaziz Yari tabbas bai damu da abin da yake faruwa gare mu ba, mu Zamfarawa bai damu ba, tunda a gabana ya faɗa cewa ba komai, alhali kuma akwai komai, tun daga wanda yake kwabar nashi shi ɗan gudun hijira ne na ɓarayi da 'yan sa kai. To muna kira ga shugaban ƙasa ya sa baki, ya taimaka muna, ya ja kunnen wannan gwamna, shi yake da haƙƙin jan kunnensa. Hukumomin tsaro su sa baki. Idan aka waye gari yanzu fitina ta baro daji ba ta ƙare ba fa, don ko jiya an kashe wani a ainihin Maradun, ko jiya an kashe mutum a Maradun Local Government. Dajin ba ta ƙare ba kuma sannan a dawo kuma cikin gari su manyan 'yan siyasa kuma su rincaɓe, su shiga cikin halin kakanikayi. An yi sare-sare, an yi buge-buge, an yi kaza, an yi kaza, ƙila ma har da rashin rayuwa a wasu ɓangarorruka a jihar Zamfara a ɓangaren 'yan siyasa. To muna kira ga 'yan uwa security su ɗauki wannan saƙo su kai shi inda ya dace, cewa Billahi la ilaha illa huwa, ƙasar jihar Zamfara muna cikin bala'i. Kuma wannan gwamna mai suna Gwamna Abdulaziz Yari, muna roƙon jami'an tsaro na Najeriya gaba ɗaya, kama tun daga shugaban ƙasa har zuwa sojoji da SSS da DSS, su ja kunnensa ya bar jihar nan tamu ta zauna lahiya. Kar ya ja muna bala'i a waye gari bala'in da muke ciki kuma ya ƙaru. Wannan abin da muke so mu isa kenan. Kuma muna kira ga dukkan 'yan siyasa cewa musulmai su yi hattara. Billahi la ilaha illa huwa, da za a baka da shekara 40 ta nan gaba kana kan mulkin, bala'i ya ishe ka. Ballantana ma ita kuma ga mutuwa, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala zai tambaye ka. Idan ka yi sa'a ka kuɓuta, alhamdulillah. Idan baka kuɓuta ba, ka shiga wuta ta saƙon ɗaya a kai da kai, sai ka ce baka taɓa jin daɗi a duniya ba gaba ɗaya, in ji Annabi Muhammadu. Don haka muna fata yan uwa, don Allah a ji tsoron Allah, a je a gaya ma gwamna kuma a tare shi. Yanzu dai ta bayyana gwamna babu ruwan shi da abin da Zamfarawa suke ciki. Kamata ya sauka tuntuni. Kuma idan al'amari ya ƙi da abin 'yan siyasa a cikin gari su fara faɗa, to don Allah a samu wani soja nagari, a samu wani soja nagari a tura muna kantoma a jihar Zamfara. Don Allah ya muna haka, kar a bar jihar mu ta ɗaiɗaici, tunda gwamna ya tibire yaƙi. Muna roƙon Allah ya shirya da shi, kuma Allah ya dawo da shi a cikin hankalinsa. Sauran 'yan siyasa mu kuma Allah subhanahu wa ta'ala ɗora su akan abin da yake daidai, wanda zai taimake mu fi duniya wal akhirah, innahu jawadun karim qadir alai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.